Kyale Injila, littafin mu Alqur'ani din, sun gaji littafi, amma ya'khuduna arada hadha adna, suna karɓar wannan abun kyama na kazanta din na duniya. Wa yaquluna sayughfaru lana, sai su riƙa cewa ai za a mana gafara. Wa in yati aradun mithluhu, idan kuma za a ƙara ba su wani abun ba wannan ba, ya kuzu za su ƙara karɓa. To suka ce to wannan da malamai ake. Yanzu idan kun lura za ku ga malamai sun koma kamar mabarata. Malami sai ya je ya ɓata awa 10 yana jiran wani mai mulki a ofis ɗinsa saboda ya fito ya bashi wani abu. To ka gaya min ya za a yi a iya gaya ma wannan mutumin gaskiya? Da yawa akwai masu mulkin da wallahi yanzu sun fi malaman kirki, wallahi sun fi su zama na Allah. Kawai waɗancan ilimin suka yi, amma ba su yi aiki da ilimin ba. Kullum ku ne bin su, ba kwa gaya musu gaskiya, ba kwa cewa to mutumin da kullum yana kwaɗayin abun hannunka, kullum yana jin tsoron karka hana shi, yaushe za ka iya gaya mar gaskiya? Bayan da za a iya faɗar gaskiya a irin wannan abun. Abun da ake iya yi a faɗi gaskiya sai ya zama babu ɗayan biyu, babu attama, babu alkhawf. Baka kwaɗayin abun hannunsa, baka fatan wani nasa wani abun hannunsa ya shigo hannunka. Zaka ga an zo an tara malamai sun zo sun taru tare da wani mai mulki, amma maganganun da suke gaya masa irin wanda 'yan siyasa ne suke gaya masa. 'Yan siyasa, 'yan tim ɗinsa, magoya bayansa, in sun tashi abin da za su gaya masa kenan, kuma wai nafsu shai abin da za ku gaya masa kenan. Wato ashe a ce abin da idan 'yan siyasa suka hango na cewa mai mulki bai aikata laifi ba, duk abin da ya daidai ne, kuma hakan kuka hango? Ko kuwa ba mene wannan abin da ake ciki? Zaka mutum ya yi naɗinsa.